Al'umma take zato. Yanzu ni mutane suna zaton kamar akwai wani wasu masu kawo min kuɗi su aje ne, duk mai buƙata ya zo a ɗauka a bashi. Ba haka ba ne. Ni ba na karɓan kuɗi hannun kowane ɗan adam ko kowace mu'assasa ko guda ɗaya akan raba wa mutane. Babu a cikin tsari na. Ba wannan. Ba wani wanda yake bani kuɗi ko wata mu'assasa da take bani dan in ba mutane. Kuma ba na so, ba abin da nake sha'awa ba ne. Ɗazu wani ɗan uwa ya yi min magana yana son da Allah a taimaka wa wata mata. Sai na ga account ɗin da ya sa ba account ɗin matan ba ne. Na ba shi shawara cewa wannan abin kuskure ne. Idan da gaske kana son a taimaka mata, kusa account ɗin ta kai tsaye. In ba haka ba za ka ɓata sunanka. To ni haka fahimta ta take da rayuwa. To amma lallai maganan da kai muhimmi ne, samar da auqaf da charity, amma ana ciki. Yanzu haka mun samar da jami'a. In Allah ya da any moment za ta fara. Wannan jami'an 100% waƙafi ne. 100%, ba wai 50 ko 30 ba. 100% waƙafi ne. Ba da shi mu biyu Allah ya taimake mu cikin yin aikin da taimakon wasu kuma 'yan uwa ɗaiɗaiku. To amma duka abin da aka saka a ciki ba wanda yake jiran ya sami naira ɗaya daga wannan abin.
La ilaha illallah.
Waƙafi ne, abin da ake samu za a tafiyar da shi domin hidiman marayu. So ba ba a yi ba. Akwai wasu banda jami'a, akwai wasu ayyukan da an riga an yi. Kuma suna ci gaba da tafiya, kuma duk abin da yake fitowa daga cikinsu waƙafi ne. So ana yi, amma yanzu misali ko yar primary school zaka gina, kana buƙatan akalla miliyan 100 kila ko 50 ko 100 ma 100 a irin wannan zamanin ne, ba ma dole miliyan 100 ya maka ba. To ta ina zaka fara a wannan makarantar ka ce a zo a haɗa miliyan 100 a gina primary? Amma akwai uwa suna yi, akwai ɗaiɗaiku wanda alhamdulillah akwai ɗan uwa yanzu yana nan yana gina makaranta ta biyu, ya yi mana ta ɗaya ya bar ta waƙafi, yanzu ana nan ana gina ta biyu waƙafi. So ana yi, kuma wannan waƙafin shikenan waƙafi ne dan Allah, za a ware shi ga wani project. Kuma project ɗin suna nan a hankali ana, ni ina da passion akan marayu. Amma ba wai shi kaɗai ba ne, a hankali ana zaɓen abubuwa, akwai waƙafi kala-kala, ana zaɓen abubuwa wanda aka ga sun dace. To amma fa sai su ma mabukata sun yi haƙuri, sun haɗe yawu, sun ɗan bar waɗanda suke masu aiki don gobe su mai da hankali. Inda misali duk abin da muke samu masu layin nan da zuwa su hana ka har fitowa masallaci wani lokaci sai kana lissafin ya za ka yi ka fito. Inda za su bar mu mu mai da hankali a wannan aikin, da sai ya fi masu amfani a gaba. Mun san suna da bukatu, amma a tsara hanyar da za a magance bukatun dawwamammen tsari ya fi muhimmanci akan a rana ɗaya sai a raba miliyan 1 kuma da 5,000, 10,000, 20,000, bai magance mashi matsalan komai ba. Za a bashi 5,000 zai je ya kashe yau, gobe ya koma cikin buƙata. Maimakon wannan da gina mutum biyar shida aka yi da wannan. Yanzu akwai wani tsari da na gani a wajen wasu ‘yan uwa, abin da suke kiran shi breadwinner approach.
Na'am.
Ya bani sha'awa matuƙa, kuma na are shi daga hannunsu. Har na ara ni ma na fara. Ka je community, duk family ka ɗauki yaro ɗaya, yaro ɗaya ka ɗauki nauyin karatunsa. Amma daga wannan kar a zo maka da matsalan ragon suna, kar a zo maka da matsalan aure, kar a zo maka da kowace matsala daga wannan gidan. Su barka in kai masu wannan shine abin da za ka iya. To amma in ba su barka kayi wannan ɗin ba, to zai gagara kullum su zo maka da matsalan ba abinci da sauransu, ba za su ginu ba har abada, kuma ba za a magance matsalolin ba. So wannan tsarin da kowannenmu zai koma community, zai koma gidansu, ya ɗauki yaro ɗaya ko biyu ko uku gwargwadon ƙarfinsa, ko 10 ko 20 ko 100, ya gina rayuwansu. To ya fi amfani kan yadda ake ta yi yanzu. Ba na ce shi kar a yi shi gaba ɗaya ba ne, matsalan yau da gobe ɗin, matsalan abinci. Ban ce kar a magance shi, amma mu mai da hankali a irin wancan approaches ɗin. Za su taimaki al'ummarmu, kuma ba abu ne da sai an dogara da wata mu'assasa guda ɗaya an ce ita kaɗai za ta yi. A kowa a mustawansa zai iya yin wani abu. Amma a taƙaice wannan makarantar ba ta rauni ba, ta ba da gudunmuwa mai yawa. Ko da wannan Ihsan Relief Initiative ɗin ne kaɗai ta iya samarwa, to gaskiya an yi nasara.
Ina ganin waɗanda aka ba jari ƙarƙashin wannan scheme ɗin, ɗan dai ƙaramin jari, ba wani mai yawa ba, ai ina ganin sun fi 500.